Kowane ƙarshen mako, shugaban ɓangaren tiyata na asibitin Yawunde, Dr. George Bole, na ziyartar ƙauyuka da ke da nisan kilomita da dama na Kamaru domin taimakawa marasa lafiya. Wani imanin taimakawa ne da ya zo masa tun yana matashinsa, inda ya fuskanci taɓarɓarewar rashin lafiyar mahaifinsa bayan wani haɗarin mota. Sakamakon rashin samun kulawa da mahaifinsa bai samu ba, ya sa ya kafa wata ƙungiya mai zaman kanta, Ascovin, a shekara ta 2008. Kawo yanzu tana ɗauke da ma'aikatan kiwon lafiya da dama.
L'association Ascovim est une association qui arpente les villages du Cameroun chaque semaine.
Ƙungiyar Ascovin ƙungiya ce na agaji da ke leƙa ƙauyukan Kamaru kowane makon Fabrairu zuwa Disamba saboda sanya wa mutane da ke fama da rashin lafiya ɗauki.
De rencontrer un médecin spécialisé.
A wasu lokutan ƙungiyar na shiga wuraren da mutane ba sa samun ƙwararrun ma'aikatan lafiya, musamman yankunan renon Ingilishi da ke fuskantar tashe-tashen hankula da kuma gidan maza.
Les soins que nous apportons aux populations, c'est
Muna fuskantar matsaloli iri-iri da ya cancanci ƙwararru ne za su duba wannan fannin, kamar ciwon hawan jini da ciwon ciki da ɓangaren ƙananan yara da ɓangaren mata masu ɗauke da juna biyu, haka kuma da akwai ɓangaren ciwon ido ko wanda zai duba jikinka baki ɗaya da za a baka madubi ko maganin ɗigawa, kamar yadda ya ce.
Cas spécialisé.
A cikin shekara guda muna duba lafiyar mutane akalla 40,000. Bayan haka kuma muna yi wa wasu tiyata kusan 1,400. Haka kuma muke raba takardun makaranta wa ƙananan yara 20,000.
On pourra au moins respirer des
Bayan an duba lafiyar ka, za ka iya samun kwanciyar hankali, musamman ga masu ciwon haƙori da ciwon ido da shauransu. Ya ƙara da cewa bayan watanni 3 zuwa 4 dole ne a faranta wa mutanen da ke tsare, kuma wannan zai iya kawo sauyi cikin rayuwarsu.
D'améliorer leurs conditions.
Kamaru mai kimanin mutum miliyan 26 da Paul Biya yake shugabanta yau sama da shekaru 38, matsakaicin shekarun rayuwa shine shekaru 59. Ana samun cikin al'umma matalauta kaso 40 cikin 100, kuma kaso 1/3 na yawan jama'a suna rayuwa ne kan ƙasa da euro 2 kowace rana, wato kwatankwacin sefa jaka 1 da 110. Zakari Sado, WTV, daga Jamhuriyar Kamaru.